Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV.
Hausawa kan ce komai yayi farko zai yi ƙarshe. A Larabar nan ne aka rufe Majalisar Wakilan Najeriya bayan ta shafe shekaru 4 tana aiki. An rufe majalisar ne bayan wani zaman bankwana da ta yi a ƙarshen zangonta. Sai ranar Asabar 10 ga watan Yuni Majalisar Dattijai ta tara za ta yi zama domin kammala wa'adinta. Shekaru 4 kenan majalisar ta yi tana zartar da dokoki da ƙudurori da batutuwa da shawarwari baya ga bibiyar ayyukan ɓangaren zartaswa. Majalisar ta yi aiki ne a wani lokaci mafi ƙalubale tun bayan komawar Najeriya kan tsarin demokaradiyya a 1999 saboda annobar corona da karayar tattalin arzikin da ƙasar ta fuskanta har sau biyu a zamaninta. Muhammadu Buhari da ya aiki tare da majalisar dokokin ta tara ya sha yabanta saboda haɗin kan da ya ce ta bashi wajen amincewa da muhimman manufofi da dokokin gwamnatinsa. Shin kowaɗanne muhimman dokoki majalisar ta samar a zamaninta? Na farko, gyara dokar zaɓe. Masharanta a harkokin siyasa a Najeriya na cewa nasarar babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023 da aka samu na da alaƙa da gagarumar gudunmuwar majalisa ta tara wadda ta yi aikin gyaran kundin dokar zaɓe. A ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2022 ne shugaban ƙasar na wancan lokaci ya sa hannu akan ƙudurin dokar zaɓen yayin wani takaitaccen biki wanda shugaban majalisar dattawa da na majalisar wakilai suka halarta. Batu na biyu shine dokar man fetur. A watan Agustan shekarar 2021 ne shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan dokar bunƙasa harkokin man fetur, wato Petroleum Industry Bill. Wata ɗaya bayan majalisar dokokin ƙasar sun amince da ita. An shafe tsawon sama da shekaru 20 ana takaddama da cece kuce ba tare da an zartar da dokar ba. Batu na uku shine dokar yaƙi da ta'addanci. A watan Oktoban shekarar 2022 ne shugaban Najeriya ya sanya hannu akan dokar yaƙi da kuma haramta ta'addanci da aka yi wa gyaran fuska da dokar yaƙi da halasta kuɗin haram. Sabuwar dokar yaƙi da ta'addanci ta maye gurbin wata takwararta da aka yi a shekara ta 2011 bayan garan bawul ɗin da majalisa ta tara ta yi. Wasu masana a lokacin sun ce dokar yaƙi da ta'addancin za ta samar da wani ingantacce kuma dunkulalle sannan bakandaman tsari na doka da na bibiyar harkokin aiki da dokar wajen ganowa da rigakafi da haramtawa da gurfanawa gaban kotu da hukunta duk wani aikin ta'addanci. Batu na huɗu shine dokar hukumar kula da almajirai. A ƙarshe-ƙarshen mulkinsa ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan dokar kafa wata hukuma da za ta kula da sha'anin almajirci da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta domin kare su daga shiga halin ni'yasu da kuma ci da gumi. Ɗan majalisar wakilai Balarabe Shehu Kakale da ƙarin mutum 18 ne suka ɗauki nauyin dokar mai taken ƙudurin dokar kafa hukumar ƙasa akan ilimin almajiranci da yaran da ba sa zuwa makaranta domin samar da dunkulallen tsarin ilimi da nufin daƙile fitinar rashin ilimi, bullo da tsarin samar da karewa da sana'o'i da kare matasa daga fatara da kangarewa da shiga halin ni'yasu a Najeriya da batutuwan da suka danganci haka. Batu na biyar, gyaran tsarin mulki. Bayan tafka muhawara a ranar 2 ga watan Maris ɗin shekarar 2022, Majalisa ta tara ta kada ƙuri'a kan wasu mahimman batutuwa da aka so yi wa gyara domin inganta tsarin mulki na Najeriya a 1999. Ƙudurori 68 ne haɗin gwiwar majalisa ta tara ta kada ƙuri'a a kansu. Amma 'yan majalisar sun yi watsi da ƙudurin neman a baiwa shugabannin majalisun tarayyar da cif jojin jojin ƙasar rigar kariya. Sannan sun ƙi amincewa da baiwa mata kashi 15 na shugabancin jam'iyyu. Haka zalika majalisar ta amince da baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai. Sai dai ƙudurin bai kai ga labari ba a majalisar dokokin jihohi daga bisani.